Alƙawarin Jini, littafi na 38. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, na gode maka da ka bani iko da dama na shigo cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 38. Godiya da yabo ga Allah buwaye gagara misali. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullah. Wadda halin yanzu ba da abin da zan ce sai dai in ƙara godiya ga Allah da ya bani iko da dama ya ara min lokaci na shigo cikin littafin Alƙawarin Jini, wadda ina ga dai matakin ƙarshe dai, ko ba na ƙarshe ba dai kan dai kaɗan ya rage a gaba. Don haka mu je zuwa kamar yadda dai faɗa muku, in bai ƙare a 40 ba to sai dai ku yi haƙuri mu je ko zuwa 42 ko da biyar haka. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi a madadin Hauwa Muhammad Usman da ta rubuto, ni kuwa mai nishaɗantar da ku nake cewa ai sauraro lafiya.
Murmusawa ya sake yi, kana yi holding ɗinta tight. Bai hana ta kukanta ba, ta ci gaba da rerawa saboda ya san duk na murna ce da ganin iyayenta ya sa ta yin kuka. Sai da ya ga ba ta da niyyar denawa sannan ya ɗago fuskarta yana kallon ta, still hawaye take, yana kallon ta ya ɗan haɗa rai, wai kukan har yanzu bai isa ba ne? Da kai ta kaɗa masa alamun bai isa ba har yanzu. Saurin sake haɗa fuskan sa yana mata hararan wasa tare da lakuce mata hanci yake faɗin, lallai kam lokaci ne, lokacin da shagwaba suka tashi su sai kawai ya sake kuka ko? Hakan hanci ta ɗan ja tana saurarawa kaɗan daga kukan da take, ta ce, a'a, kai ne. Idanunsa ya fito waje yana nuna kansa da ɗan yatsa tare da cewar, ni kuma ni da kaina. Ta kaɗa masa kai, sai da ya sake matse ta a jikinsa suna kallon juna sannan ya ce, to faɗa mini, ni kuma me na miki wadda ya saka ki kuka? Share hawayenta kawai suka yi wadda ta yi wadda suka sake zubo mata. A hankali ta rausayar da kai ta ce, ai ka san abin da kai kai ma. Girgiza kai ya ce, a'a a'a, ni ban sani ba, but idan dai haka ne faɗa min na ji, menene ne miki da zai sake zubar da hawaye? Sai da ta sake sauke ajiyar zuciya ta sake kankame shi, idanunta cikin nasa take murmushi ta ce, shukuran shukuran kai habibi. Ban taɓa tunani ko kuma zaton wannan lokacin zan gan shi ba, ban taɓa tunani ko zato na a wannan lokaci zan ga mahaifana ba, sai kuma gashi ka kusanta ni da su. Na gode sosai da wannan kyautatawar taka a gare ni, ka yi matuƙar sa ni farin ciki sosai da sosai. Kallon ta yake tunda ta fara magana, yake bin ƙaramin bakinta da kallo har ta idar da magana ba tare da ya ce mata komai ba, sai da ta yi masa fari da ido tana kallonsa tana niyyar yin magana, amma kawai sai ta ga ta fahimci hankalinsa fa yayi wani guri na daban. Hannunta ta da ke saƙale a wuyansa ta gyara wa zama tana bin idanunsa da kallo. A hankali a hankali ta sunkuya daidai lips ɗinsa ta fara bashi gagarumin kiss wadda ya dawo da shi hayyacinsa. Sake riko ta yayi tsamtsam a jikinsa yana ajiyar zuciya yana kallon lips ɗinta da suke ta fisgarsa. Tana ci gaba da kallonsa ita ɗin ma wani irin yanayi na gani ba kaɗan ba. Gane nufinsa ne kawai ya sa ta fara ƙoƙarin zare jikinta daga nasa domin ta gudu. Tana niyyar guduwa kuwa ya rungumo ta da ƙarfi ya sa ya yi murmushi tare da cewar, ina za ki je? Wai tunaninki kina niyyar guduwa ki bar ni kenan? Zan koma wajen su mamma ne. Ta yi magana tana ƙoƙarin fashewa da dariya a ciki ciki ya ce, oho, me za ki musu idan kika je ɗin? Wani malalacin kallo ta be shi da shi ta ce, gaisawa fa za mu yi da su, banda wanda kuka yi, sai dai in kuka zaki. Tana kallon idonsa ta ce, to ai ban zauna mun gaisa sosai ba, ka bari kawai na je in kada su ga bana nan na jima. Amma ai ba yanzu zaki je ba. Haɗa rai ta ce, kamar yaya ba yanzu zan je ba? Ina so a bani tallafi ne a yanzu, an jima sai mu je a tare, ko ba haka ba? A hargitse ta ce, me? Ban gane ba, wani irin tallafi kuma zan baka? Rungumar da ya ƙara yi sosai a jikinsa yana sauke mata numfashi a wuyanta ƙasa ƙasa ya ce, irin wanda kika bani a yanzu. Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da kokowar ƙoƙarin ƙwace kanta tana faɗin, wasa kake ko? Na sani ai wasa kake yi, to ka bar shi kawai. Ta tambaye shi tana son ture shi daga jikinta. Ni fa ba wasa nake ba, ba na neman abu da wasa a wajen ki ko kaɗan, kar ki ɗauka da wasa. To da Allah ka bari, ba yanzu ba, sai yaushe? Ya tambaye ta da sauyin cike da ɗoki. Ka bari to na je dai tukunna yanzu, ka san jego nake yi.
Na san jego kike, amma ai ba bakin ki ne ke jego ba, kuma ke da kanki kika kawo min kanki. Dan kawai na buƙaci abuna ai ba laifi bane, tunda tallarsa aka kawo mini, na buƙaci a sallama mini, shine kuma za a ce za a fake da batun jego ake. Kamar za ta yi ihu ta ɗago kanta take kallon shi tare da makale ƙara tallafo kansa. Ta kalle shi da kyau ta ce, da Allah ka yi haƙuri ka bari na je wurin su tukunna. Ni wallahi kaga dai bana son abin da kake yin nan, ni kuma wallahi ina so. Yayi mata raɗa a kunne tare da ci gaba da ƙara shafo ta ko ina na jikinta. Dan Allah ka bari mana, ka bari kar abin. Dariyan tsokana ya mata ya ce, to me ya zan bari ne wai? Na ga ke kika kawo kanki gare ni kuma shine zaki ce na bari. Ni dai dan Allah ka bari, kaga Allah Allah da Allah fa nake haɗa ka, ka bari mana. Saurin cika ta ya koma baya yana mata dariya, a hankali ya kalle ta ya ce, matsoraciyar banza kawai. Saurin gyara riganta da ya ja mata ta yi tana ƙoƙarin tashi kada ya biyo ta ma za ta fita. Sai da ta bari ta je bakin ƙofa tukunna ta tsaya ta jiyo ta kalle shi tare da banka mai harara ta ce, eh ɗin an yi ɗin. Murguɗa masa baki ta yi ta juya da gudu ta fice kafin ya biyo kanta, tana jin lokacin da ya ce, zan kama ki ai yarinya. Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da tafiya tana jin wani irin farin ciki da nishaɗi a ranta ba tare da ta waiwayo ba, kuma bata tanka masa ba, bata san yana biye da ita ba a wannan time ɗin. Tsoro kawai take ji kada ya kamo ta a kwaridon wurin ɗin. Ta san ita za ta ji a jikinta, za ta ji a hannunsa. Hira sosai suka ta iske su mamma suke yi su ɗin ma, sai da suka nemi guri suka zauna suka ci gaba da hiransu. Bayan ta zo ne su ma suka ci gaba. Sabina kan duk bata sake ba saboda zaman daɗi a gurin. Tun daga ranar da su innanta suka sauka a ƙasar ɗin ya zama na kullum a nan suke yi ne, sai bacci ne ke mai da su hotel ɗin da suka sauka, kasancewar babu nisa da su sosai. A hakan suke zuwa su yi komai. Kullum suna zuwa masaukin su su ma, har sai da aka cinye sati guda na yinin haihuwar ranar suna wadda ya kama ranar Juma'a kenan da ya zagayo. Manya-manyan raguna hammai zai sa aka babbake aka gyara musu. A wannan yinin ya zama na wadda duk ya zo cin abinci gurin sai da ya zama na free ne, sun biya komai da komai na gidan abincin, duk wanda ya zo ya ci kyauta ne. Sai dai kawai mutum ya yi odan abin da yake buƙata ya ci, in ma zai tafi da shi ne wannan ya rage nashi dai, babu batun biyan kuɗi. Su ma a nasu ɓangaren ɗin a lokacin da suka tattara kwansu da ƙwarƙwatansu, su ma a ranar gabaki ɗaya suka yi odan abin da za su iya ci. Da yake su mamma su ma suna nan, sai ya zamana ita take kula da Sabina saboda inna dai tana gwada mata halin Fulani. Duk wasu kayayyakin da mamma ta san za su yi mata amfani sai da ta yi guzurinsu daga Najeriya. A kwanakin da suka kwashe a wurin kafin sunan sai da ta gwada mata yadda za ta yi amfani da su. Ita ma ta dage ne tana amfani da duk abin da mamma za ta bata. Kafin kwanaki 10 ya cika kuwa ya rufa da haihuwa, ta sake yin kyau, fatar ta yayi kyau, ta yi haske. Zamanta a nan, zamanta a 'yan shekarun nan da ba za su wuce shekara 2 da 'yan watanni a ƙasar ba, ta ƙara gogewa, ta yi fresh. Hutu ya zauna a jikinta. Kwanakin su mamma da suka ɗauka a US kwana 10 suka yi, wadda ya daidai da sati 2 da yin haihuwa suka ɗauki haramar dawowa. Ranar kuwa kada ku zo ku ga irin koke-koke a gurin mutanen nan. Bayan sun musu rakiya zuwa iyafar ne suka yi musu sallama cike da kewar juna. Jirgin su inna ne ya ɗaga zuwa daga US zuwa Saudi Arabia, duk da a gefen su baba ba su san da tafiyar ɗin ba sai a wurin bayan zuwan su, amma sun yi farin ciki ba kaɗan ba, har da kukan farin ciki. Yara fa sun zo duniya da farin jini, kowa na matuƙar son su. Daɗi da kanshi wata irin soyayyar da yake yi musu na daban ne ba kaɗan ba a zuciyarsa, sai abin da ya bada mamaki. A wannan lokaci da aka yi haihuwa suna shigowa Najeriya ko hidima suka ci gaba da yi ba kaɗan kaɗan ba da ake ta yi wa yara da kuma mamaninsu. Akwatuna akwatuna da aka haɗa set ba kaɗan ba na yara da na iyaye, haka su Jannat ma da suka tashi haɗa musu kayan haihuwa. Kyauta kuwa idan aka tashi kowa na bajinta yake musu, babu nuna karanta ko kuma kasawa. Mamma ma da kanta da ta tashi ba a barta a baya ba, ta gwada nata bajintar, musamman ma da ta ji sunanta aka saka wa Husaina, wato Asiya. Baba ma a daidai lokacin da ya ji sunan marigayiya ne, wato matar babba aka sa wa Hassana, shi da inna Har da hawaye suka yi saboda tsananin farin ciki. Sun san Inna Safiya mace ce mai matuƙar haƙuri da kamala da kau da kai. Lokaci guda ajali ya zo ɗauki rayuwarta bayan jinyar 'yar kwanaki da ta yi, wadda ko sati guda bata kai ba. Saboda halin dattakonta ne ma yasa tun da ta rasu suke kewanta. Wannan dalili ne yasa babba ya kasa yin wani aure. Su kansu su Inna ba su yarda an bar su a baya ba. Hidiman da suka shirya da kayan jarirai ba kaɗan ba. Cikin haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tana wucewa, yayin da a gefe guda Sabina ta ci gaba da ba wa yaranta kulawar da ya dace matsayinta na uwa da hidimar gida da ya karu a kanta, musamman haihuwar da ta yi. Wannan ne ya sa Hamma ya nema mata mai renon yara idan za su tafi school. Wani lokacin da kanshi yake kula da yara, yake komai da komai, wani lokaci kuma sai su bi bus. Rayuwarsu a kullum gwanin ban sha'awa take tafiya, yau da gobe sai Allah. Haka yara suka fara wayo, suna girma suna wayo. A daidai lokacin da yara suka kai watanni 5 da haihuwa, suka ƙara yin wayo fiye da baya. Sun sake yin girma gwanin ban sha'awa, kamanninsu da juna na ƙara bayyana tun haihuwarsu zuwa lokacin. Saboda tsananin kama da suke da juna yasa ba kowa ke iya gane su ba idan aka cire ita da Hamma. Amma ko su Badara wani lokaci idan suka shigo ko a school, da yake ba sa barin su a gurin mai kula da su ta da ke take taimaka mata da ayyuka a yanzu, sai sun tambaye ta suna cewa, "Mu fa kin san fa ba gane yaran nan muke yi ba, saboda haka kawai a yi wa ɗaya shaida domin mu riƙa ganewa ce ce mamanmu daga cikinsu." Dariya kawai ta yi ta ce, "To shikenan, sai ku musu shaidan da za ku riƙa gane mamanku da kanku, amma ni ba za ku jawo min faɗan da ya fi ƙarfi na ba, don haka sai ku yi ta da tsakaninku da yayanku." Suna jin daɗi idan ta faɗi haka, sai dai su mata dariya. Da haka su ma suke canza salon hiran, saboda sun san yayan nasu sarai idan ya ga wani abin da ba daidai ba jikin yaran shi ya san waye kam. To, ana rufe wannan babin kenan. Idan kuma wani lokacin ya sake zuwa da makamancin haka, a daidai wannan lokaci su Badar cikin su su ɗin ma ya tsufa, a dai ya gama fitowarsa duniya ne, lokacin fitowarsa duniya ne bai ƙarisa ba. To da yake su ɗin ma a lokacin suna fama ne, sun samu hutu, al'amarin ya zo musu da sauƙi. Kullum idan mazajensu sun fita aiki, sai dai su haɗu a ɓangare guda su yi ta hira abinsu. Zumunci suke sosai har zuwa lokacin. Ba wai in ba mutum ya san su ba ma, kafin ya iya ganewa to abin zai matuƙar ɗaukar lokaci, sai ya yi dogon tunani, zai yi wani tunani. Ba su da wata alaƙa ta jini mai ƙarfi, ba zai yiwu ba. Bayan wasu kwanaki Badara ta haihu, a inda ta haifi ya mace wadda suka mayar wa sunanta da sunan mamma Oyo, sunan maman Sultan, wato Amina. Suna ne mai daɗi, suna mata inkiya da Minal. ‘Yan biyu kuwa an yi ƙanwa kenan. Duk da dai da yake sun fara iya yin zama a halin yanzu, ta za su yi ta miƙa hannu suna so su ara, suna so su kasance da ita. Idan suka ga an hana su ɗaukanta haka, za su cika gida da kuka har sai an kawo musu ƙanwarsu kusa da ita, suna kallonta su yi ta wasa. Wani lokaci sai da dabara kafin su yi haƙuri. Tazararsu da Zee duka duka bai wuce kwanaki 10 ba. Ita ma Zee Haris cikin hukuncin Ubangiji ta sauka lafiya, amma ita ɗa namiji ta samu. An sa mishi suna Muhammadu, sunan da ake kiran shi da shi. Su Sabina suke kiran shi da Little, ma'ana dai Little Hamma kenan, tunda shi ma Muhammadu ne. Bayan nata haihuwar ya zamana tsakaninsu da Jannat babu nisa, domin ita da ita duk tazaran kwanaki 4 ne kawai aka samu. Ita ma ta haifi na ɗa namiji. A wannan dalili ne yasa da aka tashi yin hidimar sunan kawai aka haɗa shi rana ɗaya, suka yi shi rana guda. Yaro dai ya ci suna Aliyu, wato sunan daɗi kenan, ake kiran shi da Aban. Tun daga kan haihuwar Sabina, saboda su Sultan sun ga yadda Yallaɓai ya jajirce akan tafiyar Sabina Najeriya, su ɗin ma haka suka kafe akan san matansu ba za su koma gida wani batun wanka ba. Su ma sun yi da sa'a akan lokacin suna ƙoƙarin komawa school ne, su ma sai ba su tada hankalin su kan lalle sai sun tafi wankan gidan ba. Suka dasa wa zuciyarsu haƙuri kamar yadda Sabina ma ta yi a nata, yadda mai gidan ya jajirce a nata zamanin ba za ta je ba. A haka dai suka ci gaba da ba wa yaransu kulawa irin wacce ta dace a kwanakin da suka ci gaba da tafiya. A haka komai yake tafiya, yara na sake wayo, duk da dai lokacin yan biyu har sun fara koyon tafiya, suna iya cin duk abin da ya kamata bayan nono ma a halin yanzu. Shi yasa ma take tafiya school ta bar su har ta dawo ba tare da sun yi kuka ba, tun da yake su ma suna tare da mai kula da su a gida mai musu komai. Yara suna ƙara wayo da Wayo wayon da yake sake rarraba ahalinsu, rarrabe ahalinsu. Bayan shekara 4, alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah. Cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 38 ba muke. A wannan babi dai ko za mu iya cewa a cikin shekaru 4 komai da komai ya faru. Musanye suke da wani irin bodycon dress na wani irin bakin yadi ne da suka haɗu ba kaɗan kaɗan ba, mai kalar ruwan kwai ne, inda ta yi rolling ɗin, suka yi rolling ɗin shi a kansu, ɗauke da simple makeup kawai suke nan. Nan fa da fara'a a fuskokinsu suke murmushi. Ganin yadda suke ta sauri tare da hada-hada ne zai sa mutum ya saurin fahimtar akwai wani gagarumin abu mai muhimmanci da suke shirin zuwa a wannan lokaci. Sun kusa isa wannan wurin ɓangaren ɗin ne da yake a yau ne ake bikin fitowarsu daga, suke bikin fitarsu daga School of Law a matsayinsu na waɗanda suke shirin karɓar shaidar zama cikakkun barristers. Fiskokinsu a kunshe da wani irin murmushin farin ciki wadda baya misaltuwa. Suka kusa, har sun kusa da ƙofa, Sabina da ke baya a tsaye a falo tana ƙoƙarin ɗora graduation gown ɗinta sannan a saman nata dress ɗin nan, ta kalle su tana murmushi tare da faɗin, "Kai, kai, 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 ya aka ne? Ku saurara mana, mamomi." Dakatawa suka yi a tare, suka juyo suna binta da kallo. Ya aka yi kuma? Kallon su ta yi ita ma tare da faɗin, "Amma dai ba a haka za ku fita ba ko? Ku kanku kun san dai ba mu isa mu fita a hakan nan ba ko? And you know all kowane irin hukuncin da zai biyo baya in muka fita a haka." Dariya su Janna suka yi, sannan ta ce, "Matsoraciya, waye ya ce miki za mu fita a haka ɗin? Ai kuwa lallai da mun ci mu a yau ɗin nan, ana bikin farin ciki mu ƙare da ɓacin rai. Lallai kuwa ni dama ai na san hali ne, shi yasa ban so mu kama hanyar fita ba ma a haka. Ni da aka gwada wa reality na gani, ai kun ga dole ba zan taɓa mantawa ba. Ranan fa wallahi kada ku so ku ga yanda ya murɗe mini kamar wani mai iska, haka ya ta faɗa tamkar zai dake ni. Shi yasa ma tun daga wannan lokacin nake kiyayewa, nake sake roƙon Allah akan ya nisanta ni da sake ganin fushinsa kamar haka. Ko da wasa wallahi bana fata ko kuma in haɗu da wani abin da zai haɗa ni da fushinsa ko kaɗan. Bana son fushinsa ko ɓacin ransa, saboda na san matuƙar ya yi fushi ni ba ƙaramin wuya nake sha ba kafin na samu ya sauko daga fushin da yake yi. Wallahi in gaya miki, duk da dai Zai ta jinjina kai tana wani irin tunani, ta tuno wani abin da ya wuce a baya, ita ma cewa ta yi, "Ku dai ku bari kawai. Wallahi mazan nan da kika gani dukansu ba sauƙi ne da su ba, ba naki kaɗai ba ne idan wannan gefen ne, amma kin san dai nawa fushinsa na daban ne. Kuna kallo a haka kawai kamar babu zuwansu da abu kawai, kamar babu ruwansu da komai. Wallahi mugun baƙin kishi ne da su na wuce misali ma. Ni kaina na san ogan nawa tun kafin mu yi aure, a daidai lokacin da ya gwada min kolonsa, shi yasa ma na yi saurin haddacewa tun kafin mu zo muna raba abin faɗa. Idan haka ne, dan ban faɗa muku ba ne, ba zan taɓa mantawa ba da ranar dinan bikin ku akan wannan gown ɗin da na saka da muka yi amfani da shi rana. Kar ku zo ku ga yadda muka kwashe da ni da shi, kuma na ga lokacin duka duka ba mu jima da haɗuwa da shi ba, amma da daddare bayan mun dawo da ya kira ni, inda yake shiga ba na yake fita ba saboda na yi magana. Wallahi sati guda muka yi ba mu magana. Ke ko miss call na yi masa ba zai ɗauka ba, ko miss call ɗinsa ba na gari. In ni na kira shi ma ba zai ɗauka ba. Na kasa samun nutsuwa, na kasa samun shi a waya. Tun daga lokacin da na ga ya dawo kan layi, na yi iya ƙoƙarina na fahimce shi na kuma iya takuna, bare kuma a yanzu da yake gani na zamo mallakinsa, ai wallahi sai abin da ya gaba. Don haka ina tsoron fushinsa." Ajiyar zuciya Badara ta yi ba tare da ta ce komai ba, shiru kawai ta yi, inda ta yi musu nuni da cewa, "Kun ga fa, mu wuce abinmu kafin ma a fara kiran mu. Kun san dai suna jiran mu ne a halin yanzu. Wannan hirar namu ba mai karewa ba ne, kamata ya mu yi abin da ya kamata yanzu. Idan mun isa Najeriya za mu ɗora. Ya kuka gani?" Amsawa dukansu suka yi tare da cewa haka ne, sannan suka fara kokowar rufe sun ɗora after dress akan black graduation nasu da suka gama komai, wadda a saman shi yake da yellow da baki, baki ne zalla yake da yellow. Da yake dama su ma suna hannunsu ne a makale, nan suka yi wa junansu murmushi. Kallo ɗaya ya wadatar ga mutum ya yi saurin gano canjawar da suka yi da wani irin fresh ɗin da suka yi baya ga kiban da suka ƙara.
Wacce kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da ka hutu ya gama zama a jikinsu. A cikin 'yan shekarun nan ne ga baki ɗaya sa suka samu canji. Tafiya suke cikin nutsuwa har suka iso first floor. Kai tsaye daga nan suka fita suka wuce hanyar da zai kai su. A yau dukkaninsu jinsu suke yi na daban cikin duniyan nan kamar babu kamar su. Fitowa daga School of Law tabbas rahama ne babba, kuma sai wadda Allah ya yi yana da rabon hakan zai fito da sakamako mai kyau. Tabbas su kan sun san suna cikin waɗannan bayan Allah masu rabo a nan gidan duniya. Har ma suka ƙariso cikin school ɗin ba tare da sun damu ba, da ke daga wurin da suke babu nisa. Fiskokinsu na bayyanar da tsantsar farin cikin da suke ciki. Bayan an tabbatar da bikin yaye ɗalibai, an ba su lambobin girma na zamowansu lauyoyi ne, aka ƙarisa taro da shagali, aka yi hotuna na tarihi. Ƙawaye da 'yan uwa da yake duka daga nan Najeriya suka gama, daga nan suka nufo Najeriya suna yin holiday ɗinsu a nan. Dalili da yasa kenan yasa ya zamana daga su sai mazajensu suka kama sai yaransu. Da misalin ƙarfe 6 daidai a agogon New York, bayan an tashi da taro na yaye ɗalibai ne kai tsaye suka nufi airport, international airport ɗin da ke wurin, saboda duka dama ta nan suka tsara za su tashi. Wannan dalili yasa dukansu suka wuce, daga su sai kayan jikinsu, kasancewar ba sai sun koma New York ɗin ba ne. Da misalin ƙarfe 7 jirgin su ya samu damar tasowa daga US zuwa Najeriya, wanda sai dai mu ce a sauko lafiya. Wannan takaitacce kenan. Da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya jirgin su ya sauka a cikin katafaren filin tashi da saukan jirage na Malam Aminu Kano. A daidai lokacin da suka iso, bayan fitowarsu a nan suka tarar da manya-manyan motocin da Daɗi ya turo ɗaukar su, duk da a lokacin rana ne a Najeriya, amma yaran duka gajiya ta sa suna bacci. Wannan ne yasa dole aka ɗauko su aka fito da su. Sabina da take ɗauke da Siya a kafaɗarta suka jero da ita da Hamma wadda yake ɗauke da Fiya Fiya. Suna tafe suna magana ƙasa-ƙasa, cike da so da ƙauna da shauƙi da kulawa suka shiga mota. Daga nan aka jera musu security da Daɗi ya gama komai. Security Daɗi ga baki ɗaya da gaba da baya har Mayango Road wadda ke cikin Nasarawa GRA. Kafin ƙarisowarsu kuwa a gida, Mamma ta sa an haɗa musu hidima ba kaɗan ba. Duk wani abinci ko sha da aka san za su buƙata an tanadar musu. Bayan zuwansu ne suka fa ba a fasa komai ba. Isowarsu ta sa gidan ɗin ya sake kacamewa da murna, aka samu tarba mai matuƙar kyau daga Mamma. ‘Yan jikokinta da suke nan sun santa sosai da sosai fiye da zato, ko da yake dai duk da ba a ƙasar suke rayuwa ba, amma yawan bidiyo call da suke yi da yawan ganinta a hoto da suke yi ne yasa a lokacin da suka farka suna ganinta suka yi wa gurinta da murnan ganin kakar nasu. A ranar ko da suka yada zango sai dare bayan sun huta suka koma suka yi haramar ɗaukar iyalansu zuwa gidajensu. A nan kuwa da Hammai so tafiya da nashi iyalin, Siya suka ce ba za su tafi tare ba, a gidan Mamma za a bar su, gurin kakansu za su kwana. A gurinsa kam zai iya cewa ma murna yake domin tamkar idi yake ji, hakan ta masa daɗi. Sai kawai ya janye ta. Bayan sun yi sallama ne suka fashe da suka watse, kowa ya ɗauki iyalinsa suka bar gida, aka bar Mamma da hidimar su Siya. Tunda suka shigo harabar gidan take kallonsa da murmushi, ganin yanda ta yi ta san shi a can baya kimanin shekaru guda. Wannan dalili yasa kawai yana ganin gyara sosai. Lokaci lokaci ya zamana yana nan da kyawunsa kamar babu masu shiga gidan ɗin. Kai tsaye bayan shigowarsu kowanne cikin bedroom ɗinsa ne ya nufa. A daidai lokacin da Sabina ta shigo nata shashin, zuciyarta cike fal da farin ciki na irin ni'imomin da Allah ya yi mata. A gefe guda kuma tsintar kanta da ta yi a cikin ƙasarta ta haihuwa, nan fa tunanin wani shashi na ahalinta ya ɗarsu a zuciyarta, baya ga tunanin yadda za ta sake inganta rayuwar iyayenta da yadda take fiye da na yanzu ma. Fitowar da wasu irin kaya da ta yi ta saka ne wasu hawaye suka zubo mata. Ta nemi guri ta zauna babu shiri. Cikin takaitaccen lokaci damuwa ya dawo fuskanta. Allah sarki ƙannena samarin babba, ko kuna cikin wani hali yanzu? Na sani duk inda kuke yanzu jikina na bani kuna buƙata ta a kusa da ku. Allah kaɗai san inda kuke.
Tunda ta yi furucin nan kawai hawaye suka sake kasa tsayuwa. Nan ta sake hawayenta tana tunowa da Hamuda da Sule. Allah sarki, ta kasa control na hawayenta da suke ta zarya a fuskanta ba tare da ta hana su ba, sai da ta yi kuka mai isar ta a lokacin ta shiru. Jin alamun tahowarsa ne yasa ta yi sauri kafin shigowar shi wanda ya bayyana a bedroom ɗin. Da sauri ta yi maza ta ɓoye hawayenta. A daidai lokacin da ya shigo ta yi ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi ta kalle shi da faɗin, "Yallaɓai, ai na yi tunanin har ka yi wanka." Ya yi magana yana ci gaba da nufo inda take zaune. Lokacin da ya dangana ne daga ita sai shi, ya tsaya na kallon ta. Yanayin reaction ɗinta kaɗai ya fahimci ba galau ba. Shiru ya bai ce mata komai ba sai da ya tabbatar ya zauna jikinsu na gogar juna, ya sa ta sako wani wahalalliyar numfashi da ajiyar zuciya kafin ya ɗago lips ɗinsa ba tare da ya kalle ta bai ce, "Me ke damun ki ne?" A yanda ya mata magana ne da tambayar ya sa ta ji ƙirjinta ya buga. Ta ɗan sauke ajiyar numfashi tare da ɗauke kai. Shi kuma ya kasa komai, ya kasa kunne yana expecting ya ji amsar da za ta bashi ne wadda zai gamsar da shi. Ya kalli lips ɗinta ya ji kawai ta ce, "Babu komai fa." "Really?" Ya sake magana yana ɗage mata gira ɗaya. A hankali cike da rashin kuzari ta kaɗa masa kai, duk da dai ta san tana da damuwa, amma fitowa ta faɗa masa ya gagare ta cikin yanayin da take ciki. Ya riko ta tare da kallon idonta ya ce, "Kuka kika yi ko?" A dame ta ɗago idanunta tana kallon sa. Haka da ta ne kawai ya bashi damar fahimtar damuwanta. Murmushi ya mata, ya matse ta a jikinsa, ya ƙara rungumar ta. "Na fahimci yarinyar nan kin gama raina ne, wannan dalili yasa kike ƙoƙarin karya min dokata." Girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne wallahi." Sai dai take kawai ya sauya mata tamkar wani dodo ko wadda bai taɓa dariya ba. "Sau nawa nake miki magana? Na sha gargaɗin ki, bana son ganin kina yawan koke-koke." Yanayin fuskanta ne ya sauya yayin da nashi ya sauya zuwa ɓacin rai zuwa damuwa. A hankali ta ce masa, "Kaɗan fa na yi kukan, ba da yawa ba." Muryar ta na rawa ta yi magana wani irin yanayi saboda tsoron faɗan da zai mata. Ƙura mata ido yayi yana kallonta da mamaki ba kaɗan ba a fuskarsa ya ce, "Kaɗan kika yi kukan kika ce ko?" Gyaɗa masa kai ta yi alamun eh, shi ɗin ma gyaɗa mata kai yayi tare da cewa, "Good." Shiru yayi tare da kallonta na kusan mintuna aƙalla 3 ya ɗauka yana kallonta kafin ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Sau nawa ne na hana ki kukan?" Maraice masa ta yi kamar za ta yi kuka saboda yanayin da take ciki, ta ce, "Babu adadi." Ya ce, "Amma shine dole ba za a ji maganan da na yi ba sai an yi ko?" "A'a, ni ma fa ban san lokacin da na yi kukan ba kuma." Sai ta yi shiru ta kasa ƙarisawa saboda wani irin yanayi da take ciki da wani yanayi da idanunsa yake saka mata a duk lokacin da yake kallon ta. Jin shiru ne yasa ya ce, "And what?" Shiru ta sake ta kasa magana sai da ya nufo fuskar ta ya riko ta ya ce, "Kalle ni nan tukunna." A hankali ta ɗago da kyawawan idanunta tana bin fuskarsa da kallo wadda yake ɗaure babu alamun wasa. "Faɗa mini menene matsalar ki?" Yadda ya mata magana ne yasa ta san lallai serious yake, yana buƙatar jin amsa. Sannan a yadda yake ɗin nan kuma komai zai iya yi idan ta ci gaba da ɓoye masa damuwarta, abubuwan da yake. Shi yasa ta neman confidence ta liƙa wa kanta tare da cewar, "Kawai fa na tuno da Hamid ne, shine na ji na kasa daurewa." Shiru tai tana kallon sa tare da sauraron ta ji me zai ce. Zunzurutun gaskiyar da ya hango a idanunta ne sa bai kasa a gwiwa bai ce, "Daɗin tun da kuka rabu kin taɓa tunanin suna ina ne? I mean, iya suke gudanar da rayuwarsu?" Cikin rashin wadataccen kuzari ta girgiza masa kai. Yana sake kallon ta ya watsa mata wata tambayar, duk ba wannan ba. Tambayar a nan shine, ina tunanin abin da ban taɓa sani ba ma kenan tun bayan da kika dawo rayuwata, kuma ni ban bibiya ba. Shin suna ina ne? Ba na ganin su. A ina suke? Ko kuma na ce a hannun wasu aka bar su? To dama a hannun wa aka bar su? Ajiyar zuciya ta ita ce, "Ai ka san dama shi Suleiman ba yaron wajen babba ba ne, ƙani ne a gurin Lado. Hamid ne ɗan gurin babba, sai yayunsa mata guda biyu da suke gidajensu na aure, yayun Ladon, yayin auren yayyen Ladon kenan." Wani kasake yayi yana kallon ta tare da son tuno wane ne ma Lado wadda take nufi. Ko ganin zai takura wa kansa nemo sanin abin da ba lallai ya amfane shi ba ne yasa a hankali ya murza hannunta da ke cikin nasa ya ce, "Menene ma yasa amma baba bai ɗauki alhakin kulawa da Hamid ba, ya bar shi a wani wuri na daban?" Ajiyar zuciya ta tana kallon sa ta ce, "Shi ma baba da farko ya so ya ɗauke su har Suleiman ɗin, saboda ya san idan ya bar su a hannun innan Lado za a iya samun matsala. To sai kuma ta hana shi, ta ce ita dai a bar mata yaronta. Shi kuma Hamid fa, me yasa aka bar mata shi? Tunda ta hana Suleiman ɗin tana tunani nata ne, to me zai sa ba za a karɓi Hamid ba? Ai ba ta da iko da shi."
Idonta ta kyafta ta ce, kamar yaya? Ce eh, tana son gwada mata, tana son gwada ikonta ne akan nata ɗan da ta haifa. To me zai sa baba ya bar mata Hamid tunda shi da yake da iko ba nata ba ne? Yana da iko ai. Oho, kafin ta ci gaba da faɗin, to ai shi Hamid ɗin ne suka nuna wa baba suna so ya bar su a tare. Babu yadda baban bai yi ba akan ya dawo gidanmu da zama, amma ya ce dan kawai baba, dan Allah baba ya bar shi a tare da Suleiman. Shi yasa nan ya yi haƙuri ya bar shi a can ɗin. Amma da fari ma har ya ɗauko shi, damuwa da ya ta nunawa ne yasa baba ya haƙura ya mai da shi can. Ajiyar zuciya ya yi tare da jinjina kai, to na fahimta. Amma sai kuma ya shiru yana nazari, kallonsa take tare da jin maganar da zai faɗa kuma ya fasa, wadda ni ɗin ma kuma hakan ya sa na fasa ci gaba da labarin. A nan zan tsaya, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato na 39, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafin Hauwa'u Muhammad Usman mai taken Alƙawarin Jini.